أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Ɗan uwa, mun tsaya muna bayani akan baitin nan da Sheikh Abdulrahman Alfazazi yake faɗin: huwa al-Mustafa al-mahbubu tabaqan wa taba'an wa qurbatan, taqaddasa zatan summa qabran wa turbatan, aqulu wa a'nihi hawan wa mahabbatan, uhibbu rasulallahi shauqan wa hisbatan, la'alli gadan an hawdihi la uhallu. Huwa al-Mustafa, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, shine zababban bawa a wajen Ubangiji cikin bayi gabaki ɗaya. A cikin duk halittar da Allah ya halitta, ta ruwa da ta tudu, ba wanda Allah ya zaɓa kamar ɗan annabi Adam. A cikin jimillar ɗan annabi Adam da Allah ya halitta, ba wa'anda ya fifita irin ma'abota addinai. A cikin ma'abota addinai, ba wanda Allah ya karrama shi, ya karrama su kamar ma'abota addinin musulunci. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Sai ke cewa afa ghayra dinillahi yabghun. A duk wa'anda Allah ya girmama a addinai, babu kaman addinin annabin ƙarshen zamani, saboda dalilai da yawa da zaka gani a ciki. Addinai an yi al'umma, al'umma, al'umma guda 69 kafin mu. Mu ne al'ummar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mu ne al'umma ta ƙarshe. Daga bayan mu babu wata al'umma, daga kanmu babu wata al'umma. Muna da dalilai da yawa, in ka dinga ƙirga su sai zama wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In zaka ta ƙirga ni'ima da ni'ima da Allah yi maka kawai a jikinka, ba za ta iya kididdiguwa ba. In ka kalli ni'imomin da Allah ya yi a addinin musulunci, sai ga ni'imomin ma ba za su kama ba kima kirguwa ba. In ka ɗauki kaɗan, sai a ce sai ga addini ne wanda izo a ƙarshe, aka ba shi shari'a da ta tattaro adalci da hukunci da shari'ai da hukunce-hukuncen irin shari'o'in da suka gabata na addinai. Ta samu kuma addini ne wanda ya tattaro ayoyi da surori wanda tun daga ran da aka saukar da Ƙur'ani, farkonsa da ƙarshensa, har yau baka ji wata aya da ba ta aiki ba, sai dai ko an shafe ta an kawo makwatanciyarta, ko kuma an kawo tafi ta sauƙi dan ita ta yi tsamari. Ita ma nansakh min ayatin aw nunsa na'ati bi khairin minha aw mislaha. Sai ce alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Addini ne kuma da aka ba mu wanka da istighfari. Addini ne da Allah baya hallakar da al'ummatan da suke cikinta saboda girman annabinta. Addini ne da bawa yake roƙon Ubangiji shi da shi, wa iza sa'alaka ibadi anni, sai ce fa inni qaribun ujibu da'awatad da'i iza da'an. Sabanin sauran al'ummatan, sai ga sai suna roƙon annabinsu ya roƙa musu ubangijinsu. Mu kuma a'a, mu gaba da gaba muke roƙo. Addini ne da kullum kake da damar ka gana kai da ubangijinka. Kowane lokaci aka yi tashi kai sallah, kai nafila, ko da lokacin garjin rana ko daidai da faduwar rana, ka ɗau Ƙur'ani ka karanta, sai ga kun gana da ubangijinka. Addini ne kuma duk da haka gashi da addinin musulunci ne, duk wannan garaɓasa take ciki, shi da kai ne sai ga alkhairin da ke cewa man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha tun a duniya ne, wa man ja'a bis sayyi'ati falahu illa mislaha, shi ma kuma za ka gani a kiyama ka. Sannan ya zo da ada mai yawan gaske, ɗabi'u, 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 babu wani gurbi da addinin ya barka za ka yi abu sasakai babu umarni. A'a, Ƙur'ani ta yi ma faradana fil kitabi min shay'in. Wannan ƙur'anin, wannan addinin, babu wani abu da aka bar shi aka sasakai, ba a yi ma tsokaci daga yadda za ka yi shi ba. Sai tara addinin da zumbar kowa gafartacce ne sai wanda ya ki.
Tun da gashi nan, fa aminu billahi wa rasuli, kuma yi imani da Allah da annabi, imani na gaske. Na yi imani ga Allah, na yi total surrender, na miƙa wuya na kaf ga Ubangiji. Zan bi abin da ya umarce ni da na yi, zan bar abin da ya hane ni na bari, zan tsaya bisa awamir, zan yi cak a bisa abin da yake nawahi. Kaga ba za ka shiga aljanna ba? Ka kirki sunnar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama makaranta da duk abin da kake so kai, ka duba mai manzon Allah ya ce ai, ya kuma i koya maka, me zai hana ka shiga aljanna? Me zai hana ka shiga aljanna? Aka mun kuma garaɓasosi, shine raga'ib, bonanzas da yawa. Aka nuna mana yadda za mu yi da iyayenmu da komai. To irin wannan addini mai tsarkin, mai girman da yake da Qur'ani, game da hadisai, game da sunnoni, game da rukunai, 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 wato ginshiƙai na addini, wanda idan ka tumɓuke rukunin gini, wato ginshiki na gini, rugujewa yake. Sai aka ba mu hailala, aka ba mu sallah, aka ba mu azumi, aka ba mu zakka da hajji. Duk da haka kowanne aka ƙawata shi da cewar alkhairin nan in mun yi, mu muka yi, gashi bautar Allah muka yi, amma alkhairin akan mu yake. Da yake ba maganar tauhidi muke ba ko me, muna magana ne akan huwal Mustafa, annabi ne zaɓaɓɓe. To a cikin wannan addinin kuma aka zaɓi masu maratib kala-kala, darajoji, akwai malami, akwai wali, akwai sufi, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Da aka gama faɗa ga baki ɗaya, sai aka ɗau wanda ya fi kuma kowa daraja a kansu, sai aka ce shine Muhammadun Rasulullah. Kaga a addinai addininsa ya fi, a halittu ya fi kowa, a mutane ya fi kowa, sai aka sa shi annabi ne. Ba a bar shi a nan ba, aka ce shi manzo ne. Ba a bar shi a manzo ba, sai aka ce shi ulul azmi ne. Ba a bar shi a nan ba, sai aka sa shi sarkin manzanni ne. Ba a bar shi a nan ba, sai aka bar shi second in command. Daga girman Allah sai Muhammadun Rasulullah. Karka taɓa cewa annabi Allah ne, a'a, bawan Allah ne. Amma bayan Allah ba wanda ya hango matsayinsa balle icin masa, balle tunani ka faɗa ka faɗa da shi. Ce huwal Mustafa, zaɓaɓɓe. Ta ya zama zaɓaɓɓe? Inda kamar sa ina Allah ya hira da shi? In yayi hira da shi, ina ya rantse da shi? In ya rantse da shi, ina ya taya shi yaƙi? In ya taya shi yaƙi, ina yake magana a bakinsa? Ina kuma isa kan man ragama, isa kan man ragama. Ina da Qur'ani, kana da hadisi, ni ake wa zikiri, kai ake wa salati, ni ne mai farilla, kai ne mai sunna. Ina isa masa haka? Ina kuma izo cewar a faɗe shi Allah ibada lada? Ina za ka faɗe shi sau ɗaya, Allah ya faɗe ka sau 10, ta magana da muka saba, suka muka saba. Ina kuma aka karanta shi, aka kwaba shi cikin ailala, in ban da shi Muhammadun Rasulullah? Sai da zaka ce la ilaha illallah, sai ka ce Muhammadun Rasulullah. Kuma da an faɗi sunansa, wajibin kowa yi masa salati. Inda wani mai girma kamar sa, ina ika da wannan aya nawa ta zo da sunansa, so nawa aka rantse da shi, so nawa aka yi nuni da shi, a khasa'is ɗinsa nawa aka bashi? Sai ake ta shi ne zaɓaɓɓe. Ga wannan ya zo a ƙarshe. Kowace al'umma da addu'a take karewa da al'umma, kowace annabawa, manzanni da al'umma da addu'a suke karewa da al'umma ta su. Za mu zo maganar nan gaba. Amma shi a ɗabi'ar manzan Allah sai ga da addu'a alkhairi ce, Allahumma ahad qaumi fa innahum la ya'lamun. Kullun addu'arsa akan mu ce, kullun kyakkyawan fatansa akan mu ne. Me yasa? Shine Mustafa. Gashi yana da halin ya ƙyale kowa ma ya halaka, sai me? In kowa ya juya baya ya ƙyale mana, sai me? In kowa ya kibi kuma, sai me? Ya bar shi bana. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba, sai ce huwal Mustafa, huwal Mustafa. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shine zababbiya gurin Ubangiji. Allah bai hada kowa da Rasulullahi ba. Wanda yake annabin duk banda Muhammadin Rasulullahi. Ba annabi mai zataccen shari'a in banda Muhammadin Rasulullah.
Ba annabin da ake masa salati in banda Muhammadin Rasulullah. Ba da zaka masa salati ɗaya Allah ya maka goma in banda Muhammadin Rasulullah. Babu annabin da zaka ji aya tana nuni da girman al'umma ta sa in banda Muhammadin Rasulullah. Babu annabin da ake haɗa sunansa da Allah ya zauna cuf in banda Muhammadin Rasulullah. Babu kuma wanda duk abin da yayi bilis in banda Muhammadin Rasulullah. Ba kuma wanda Allah yake kishinsa irin Muhammadin Rasulullah. Sai ce shine al-Mustafa, zababbe. Har gashi a hadisai, a ayar Qur'ani ma, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, zaka san lalle shine zababbe. Allah ce lalle na tura ka ka zama jin kai ga wanda ba ni ba, inda kamar sai zama jin kan mana wanda ba ni ba. Allah ya faɗa, ya haɗa mutum, annaba mu, manzannin mu, ulul azamu, ya haɗa mu mutane musulman mu da kuma kishiyoyinsu, kafirai da wa'anda suke ma ba su yadda da ma addinin ba ma gaba ke ba su yadda ma akwai Allah ba. Ya haɗa da dabbobinmu, tsuntsayenmu, majacikinmu na ban ƙasanmu da na kuma wanda suke a cikin ruwa, da mala'iku da kowa, babu kamata sa. Inda kamar sa kuwa baka ji Allah ta tir'ire masalati mustamirri ba. Annabi shi ko akan ta inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi, sai ko mu di'i mana umarni, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Mai ta salati ga Rasulullah, mu miƙa wuya ya gare shi, mu nemi amintuwa irin ta Allah a cikin lamarin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wannan shine Mustafa, sai ce huwal Mustafa. Shi annabi nan nake muku magana a kansa shine zababban Allah. Sai ce muku ma al-mahbub, abin so ga Allah, abin so ga bayin Allah. Idan ana maganar hubbu, so wani abu ne da rai yake tsaya ke tambaya me ya sai so. So baya iya siffatuwa, amma ka iya cewa wani filin ne, wani ji ne da ma'aboci ke gamawa da maso ma'abocinsa, yake mamaye komai na sha'ani. Sai ga wasu sababai, wasu abubuwa guda shida, da wa'annan abubuwa guda shidan su ne wanda ake suke zama sila za a ce wane masoyi. Sai ga asaba, sababai da za ka ce wane ina son wane ɗaya. Sai kuma a samu abubuwan da ake wajabtawa a kansa, su kuma suna tabbata saboda wane. Bayan wa'annan sai alamomi, alamar wane na son wane, wane na son wane, wane na yi da wane. Sai kai ta gani alamomin soyayya suna ta tabbata, da abin da za ka gani shawahid akan wannan soyayyar tasa. Bayan wannan sai ga samarat, irin 'ya'yan itatuwar da soyayya za su ringa haifarwa. A maimakon san da wani ike wa wani, har ga shi ga irin abin da yake. Zan dawo sannan da hukuncin soyayya ya ake ɗabbaka ta wannan shidan, sai ka gansu. Annabi abin son Ubangiji ne, kuma haka Allah abin son manzon Allah ne. To amma inda i turo damirin nasa ta yi huwal Mustafa, sai na Rasulullahi zaɓaɓɓe ne gurin Allah, al-mahbubu, abin so ga Allah. Manzon Allah abin so ga Allah ne ce i kowa ma ya diku anil hawa, ka duba ka tabbatar manzon Allah abin san Allah ne. Haka yake face i ka duba ma can ayar gaba, fa kana qaba qausaini aw adana, ya nuna maka labarin lalle annabi abin san Allah ne. Ko wajen ilimi ne ya ga wa allamaka ma lam takun ta'lam, sai na maka lalle wannan abin san Allah ne. Ko kana duba sanu uka falatansa illa ma sha Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Sai irin wannan ayoyin sai ringa nuna maka lalle manzon Allah mahabubu ne, abin son Allah fa ƙwarai, almahabubu ne da aka cir alƙalamin laifi a kansa. Girma da daraja ta Rasulullah, sai da Allah ya rantse ya ce inna fatahana laka fatahan mubina. Buɗin da Allah yi wa Rasulullahi mabayyani ne ya masu ya Muhammadu Rasulullah. Ba kuma ɗan da aka yi masa wannan buɗin, tun da kan annabi Nuhu har zuwa akan annabi Isa, Ba wanda aka buɗe masa duk duniya kowa ya fito sai shi Muhammadu Rasulullah. Bin sai ce annabi Nuhu, ina magana farkon ma manzo kenan, ina magana manzanni da suka yi kira a zo a ba Allah, ba wanda su 300 da tsirari, ba wanda isa mu Allah ya buɗa ma duk duniya ta bi sai shi. Ga kuma ƙarancin shekaru, amma a ƙarancin shekarun 23 ɗin nan Allah ya ce fatahana laka fatahan mubina, buɗi mabayyani, kowa ya shaida. Ina ne kiransa bai je ba, wajen farfaro ko babbaku ko jajaye a duniyar ma irin ta jiya da mutanenta ‘yan kaɗan ne, duk motsin ma duniyar a mutanen da suke a lokacin ‘yan kaɗan ne, amma a ce ga wanda kururuwa a ba Allah, amma an samu sama da mutum 200,000 ga jinsi daban-daban. Mu nan baƙaƙe ga mu nan cikin har yau ga ma'aikatar kiftiya a gidan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wajen turawa kan irin su Suhaibur Rumi, su Salman al-Farisi, su turawa kenan fa, duk ga su nan a cikin sa. Haka za ka ta jin kabilu daban-daban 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 ta ko'ina tururuwa ake a ga asdaqul qa'il wa anjahus sa'il saifullahi al-masalul Muhammadur Rasulullah. Shi aka yi wannan buɗin. Bayan nan irin wanda suka yi shuhura ga tsafi ko bokanci, za ga duk Allah ya kifar da su. Wanda suke takama da mulki, ina mulkin, ina gadon mulkin, ina wutar bautar, ina tsafin, ina turmin tsafin, ina wutar tsafin, ina kogon tsafin, ina aljanun tsafin, dubabu. Kawa ake almahabubu abun so, wanda Allah ya ce nema buɗi buɗi mabayyani. Gari aka mai da shi santar gumaka, har ana ji akwai kunya a ce an riƙe la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama a garin, saboda tutiya da ake akan camfe-camfe da tsafe-tsafe da caca da shan giya da kuma bautar gumaka. Amma ga ma'aiki ya kewaye garin, ruwan sanyi da sasannin garin, ya kowa ya koma bawa, sai kuma inda mai bayi ya bawa su bayansa. Gari ya koma kururuwar la haila la kake ji. Ɗan kwanaki kaɗan babu gidan da babu kururuwar hailala, babu inda babu tambarin Muhammadu Rasulullahi a ciki. Babu ko ina gashi. Ka tuna inda aka yi a Haibara, ka tuno Hisnun Na'im, ka tuno Ƙwa'ifa, ka tuno birnin Ɗa'ifa, ka tuno Gaɗafa. Haka za ka yi ta jin abubuwa da garuruwan da suka ringa tuntuɗowa gaba ɗayansu ma ba ta da yaƙin ba, irin tawagar Dammamu bin Tha'alaba da inda suka taho wajen manzon Allah gabaki ɗaya. To baka taɓa samu irin daraja irin ta manzon Allah. Sai Allah ya tabbata shine ma sai malamin mawaki ke cewa huwal Mustafa, shine zababban bawa, al-mahbubu abun so, abun so, shi abin san Allah ne. Da haka da faɗa wannan sai ce liyaghfir laka Allahu ma taqaddam min zambika wa ma ta'akhkhar. Allah ya ma wannan budi gashi nan ta ko ina har yau zarattumun budin muke, muna gashi, muna ɓamɓarewa, muna ci, mun kasa ƙarar da shi, ko ma dan me, ko dan saboda girgijan istighfari da aka girgizo a kanmu. Sha'i wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim, a can kusa ce wa ma kana Allahu mu'azzibuhum wa hum yastaghfiruna. Matuƙar za mu yi istighfari saboda kai, ba za a yi mana azaba ba. Ka mana aya mai sakalkaleleniya, duk inda ka leko ta sama girman annabi, ta ƙasa girman annabi. Wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi iznillah walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadu Allaha tawwabar rahima. Ya kake jin wannan darajar? Ya kake jin wannan darajar?
A wannan almahabubu abin so wajen Allah, zan ɗan gangaro ne kaɗan in koma ɗaba'an almahabubu a ɗabi'a. Wata rana Jabir bin Abdullah yake cewa duk sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gani sai ya murmushi, sai min izini in shigo cikin yadda yake zauna, sai ya karkato tambaye ni akwai magana ne. Na samu jin kalamai da shakuwa da annabi da kyau, kai kace da ɗaɗɗe ne ni a tare da manzon Allah. Bayan fa kwana 40 yayi a musulunci manzon Allah ya wafati. Amma dinga tuno abubuwa tare da shi, dinga tuno abubuwa tare da shi. Me ita wannan irin kin ɗabi'a ta sayyidina Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Tuno da Allah da yake dukkan mu nan almajirai ne, karatu muke, tuno ɗan kwanakin, tuno kuma irin abubuwan da kake ji a hadisai, da irin hadisan da irawaito, da irin yadda ishaƙo da Rasulullah. Just 40 days. Kwana 40. Sai ga sababban da zaka ce manzon Allah abun so ne kaji ɗaya. Da Allah yana rantsuwa da annabi. Ubangiji kamar fito na fito ike da wanda ya taɓa Rasulullah. Allah yana gaba da wanda ya taɓa manzon Allah. Yana fushi da wanda ya taɓa manzon Allah. Yana zambo ga wanda ya taɓa mutuncin Muhammadu Rasulullah. Kuma ashe haka yake mai da khairan ga wanda iso Muhammadu Rasulullah. Wanda iso annabi da khairan haka Allah yake zumudi isaka masa da khairan al-mahbubu abun so. Wanda i kuma nufi manzon Allah da sharri haka Allah yake zumudi ya nuna masa bai kai ba. Sai Allah ya nuna masa bai kai ba kowaye shi. Mun ji inda wa'anda suka taɓa annabi ga inda Allah ya da su. Mun ji wanda suka so manzon Allah ga inda Allah kuma ya da su. Shi sai ga a ɗabi'ar annabi a bar ƙauna ce, kamar yadda muka yi magana ba ma bin sa'ala ba. Kaga zuwa wajen manzon Allah ya da izzarsa da buwayarsa da komai, har shashin sahabbai ba su ji daɗin irin ɗagawar da irin gaiba da ɗaga karan hancin da yake wajen manzon Allah. Ya zo wajen manzon Allah alaihi afdalatu wassalam. Me ya ce masa? Ta yi tambayoyi ne da ni masu kaushi, annabi ya tambayi. Ina tambayar mai kaushi ga manzon Allah. Annabi yana masa da murmushi da kyan ɗabi'a yana amsa masa. Yana amsa masa irin wannan kaushe ki har ya yi sauƙi, ya ga irin sanyin rai da kyan ɗabi'a da kyakkyawan tarbi da kyakkyawan tarya da irin rarrashi da inda manzon Allah yake magana. Sai imani da Muhammadu Rasulullah. Bayan yayi imani sai dul anami sallallahu alaihi wasallama ya ce ga ya mun abu a cikin addininka wanda idan na yi shi na tsaya a kansa ban daɗa komai akai ba zan shiga aljanna. Ya masa ya cika bi umarnin Ubangiji, ka tsaya tak a inda aka tsaye da kai, kakka saba Ubangiji. Ya ce in ne haka zan shiga aljanna? Ya ce i. Ya ce to ba zan daɗa kuma komai ba akan haka. Bayan ya tafi manzon Allah sallama yi dariya ya dubi sahabbai yake ce musu idan wannan bawan Allah ya kyautata abin da ya faɗa, ya bi Allah a bisa umarni, ya tsaya ga barin sabo, ya ki abin da Allah ya ce a bari din, ya ce shikenan zai shiga aljanna. Shiga aljanna. Ka duba wannan asaba. Baka dinga ganin alamun annabin suke so. In ka tuno irin mujibat na soyayya wanda ga Allah yana nunawa akan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ka kamar cayi wai za tu tula alaihim ayatuna bainatin qa'a wa za ta'lam ayatuna qalu law nasha'u la qulna misla hadha in hadha illa asadirul awwalin. Sai kuma suka ga ta Allahumma na ran yanke da wai qalu na sai suka ga ta Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik, in dai gaske ne wannan Qur'anin, wannan annabin kuma naka ne, ga da gaske kake. Sai suka kwafa to kai mana ruwan duwar wato na azaba, ka zo mana kuma da azaba mai raɗaɗi, ko ka zo mana da azaba mai raɗaɗi, ko kai mana azaba. Allah dubu ubangijinsa sai ya ce masa faqad sa'alu Musa akbar min zalik.
Suke da Annabi Musa, arina Allah jaharatan. Amma fa akhadhatuhum sa'iqatu, tsawa ta kama su a gaban su. Sai maza Allah ya faɗa ya ce a'a, Allahumma ahadi qaumi faqad sa'alu Musa akbar min zalik. Amma da suka yi Musa gallaza Annabi Musa, fa akhadhatuhum sa'iqa. Kai kuma fa ce a'a, wa ma kana Allahu liyu'azibahum wa anta al-mahbub. Al-mahbub, abin so. To mu gare mu yaya za mu ma mu biyanta manzon Allah, da kuma me za mu saka masa soyayya? Babu. Haka za ka gani shawahid da irin abin da soyayya ta kai haifarwa, duk kaga irin sa inda yake. Duk da cewa ba kawai za ka zo ka ce kana son mutum, ba kawai ka ce kana son Allah ba ne haka kawai kake masoyi. A'a, zo da shaida. Shi ne shawahid ɗin da ko kana son Allah, kana bin umarnin Allah, ya kake da karatun Qur'ani, ya kake da sallar cikin jami'i, ya kake da nawafil ɗinka, ya kuma ɗabi'unka, ya bin Allahnka, ya ɗayanta Allahnka, ya ka riƙe Ubangijinka. Ba za ka taɓa zama mumuni ba sai ka fi son Allah fiye da komai. Shi sa yake ta raba soyayyar ma kala kala, bayan wannan soyayyar akwai wannan, bayan wannan ga ta akwai wannan. To a haka sai ce maka manzon Allah sallama shine ma al-Mustafa zababbe, kuma al-mahbubu abun so, ɗaba'an a ɗabi'a, wa qurbatan da kusanci wajen Ubangiji, ya fi kowa kusanci. Dan babu fakana qaba kausai aw adana, akwai babu. Kuma duk mutumin da yake so ya saba Ubangiji gidi, to shikenan sai taɓa Muhammadu Rasulullah. Wanda kuma yake so ya faranta wa Allah gidi, to sai ya faranta wa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wanda yake so a kira shi mumini, to Annabi sallallahu alaihi wasallama in yayi imani da Allah ba zai zama muminin ba, dole sai da Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ma fi ilmi Allahi salatan da'imatan bi dawami mulkillah. Wa nas'alu Allah salata wa salama ala sayyidina Muhammadin نور الأنوار وكاشف الأسرار وزير المرسلين الأخيار، فيكون على محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.